Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
Mun sani, wallahi mun sani, ba mu da harshe ko himma ko wani ƙoƙari ko baiwar da za mu iya kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma muna so Allah ya rubuta mu cikin waɗanda suke da zafin kishi akan janabin masoyinsa Annabi alaihi salam. Babu shakka, musamman abin da shafa ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ya santa, hatta wanda ba su cikinta ko kuma masu mata inkari, abin da suka fi tuhumar ta shi shine ana girmama manzan Allah fiye da tunani. Kullum shehunan mu abin da suke nuna mana shine ganin girman manzan Allah fiye da komai. Wato duk abin da zai samu kyakkyawar dangantaka da Annabi, wannan shine abin riƙewa. Ko menene, ana yin ɗariƙa ne don manzan Allah, ba dan ɗariƙa ake manzan Allah ba. Hatta addini ana yin sa ne don manzan Allah. Duk wanda ya samu addini sai da sayyidina Rasulullahi ya samu. Da kowace dangantaka ko aiki ko ma menene, yaya saduwarsa ko ya karɓuwarsa daga hadar sayyidina Rasulullahi shine hukuncinsa yake tabbata, kyawunsa ko kuma rashin kyawunsa. So da haka mu yi ƙoƙari mu koma asli, kamar yadda mai ɗariƙar kansa yake faɗi. An tambaya za a iya ma ƙarya, ya ce ƙwarya za mu gane ƙarya ake maka. Ya ce idan kun ji wani abu daga gare ni, ku auna shi da ma'aunin shari'a, abin da ya dace ku karɓa, wanda ya saba ku bari. Maulana Shehu Ibrahim yana yin wani magana a irin wannan mustawar guda biyu. Farko, wasana ilahi nafsiyar dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Wani ya nuna ma cewa babu wata rana da zaka iya ganin ya kauce wa kadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko koyarwarsa. Na biyu yana cewa idza sara khairun nas sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk inda Annabi ya ɗauki kafa nan nake mai datawa. An tambaye ɗaya daga cikin akabirun ɗariƙan cewa ya kai mai ilimi, mai thaqafa, mai kaza mai kaza, kuma ka sallama wani malami, ana magana akan Shehu Ibrahim. Amsar da ya bayar cewa da na taɓa ganin Shehu Ibrahim ya shiga masallaci da kafar hagu, wallahi da ban bi shi ba. Wato yana nuna yadda yake jin Annabi a ransa da kuma yadda ke girmama sayyidina Rasulullahi. Kullum abin da yake nema, ina ma a ce Allah ya yi ni ƙasar da Annabi ya taka a takalminsa, ko Allah ya yi ni aswakin da manzan Allah ya tauna, ko Allah ya yi ni makurɓar ruwa ɗaya da sayyidina Rasulullahi ya taɓa kurbata. To kiran da zan yi daga ƙarshe shine wato wannan kare mutuncin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin kowa ne, aikin kowa ne. Ba maganar ni in ce ba nawa ne suka yi ba, ko kai kuma ka ce ku ne ku kai, ba shi ake magana ba. Gaba ɗaya mu haɗin fuskanci wannan matsalar. Billahi azim, in mun sauka daga wannan, Allah ta'ala zai juya mana bayani kuma zai fuskance mu da kowane irin nau'in fushinsa. Annabi ba wasa ba ne, Annabi ba wasa ba ne. Mutuna tun wancan lokacin ko na kafiran farko da suka fara faɗarewa manzan Allah, kai had muminan ma, matan manzan Allah ma Allah raddi yake musu, ko in ta tuba ila Allah faqad sagar qulubakuma. Mu'mine ne, iyayen mu'mine ne makarewa. Ko fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salul mu'min. Mata guda biyu ne fa Allah yake musu wannan gayyar, zan yaƙe ku, zan yaƙe ku, Jibrilu zai yaƙe ku, haka Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, duk wani salih mu'mini zai yaƙe ku. Matan manzan Allah ne kuma kakaci suke da sayyidina Rasulullahi. Ah, to yaya wanda zai saki baki ga janabin? So ahir na ƙara kira da babban murya, ahir mutane su yi hattara. Annabi ba abun wasa ba ne, Annabi ba abun wasa ba ne. Kuma mu dawo ainihin koyarwar ɗariƙar mu, istighfari, salatin manzan Allah da la ilaha illallah. Mu kula da addinin mu, mu kula da addinin mu, mu kula da addinin mu, mu kula da addinin mu. Wannan kadai shine abin da zai bayu ga gyara irin wayannan abubuwa. Masu salamu ala barakatullah.
Ansaruddini ta ƙarfafa a nan gurin ta yi rawar gani a Batijjaniya TV.